الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangin yabo da godiya sabbata ga Allah tabaraka ta'ala, mahalicin kowa da komai, wanda ya halicci halitta da ikonsa, mai sarrafa al'amuran bayansa da hikimarsa, wanda da falalarsa masu shiriya suka shiryu, da kuma adalcinsa wanda ya bata da ya bata. Ba a tambayan Allah dan me yasa ya aikata kaza, bal bayi su ake tambayan su me yasa suka yi kaza. Ba wanda ya isa ya juyar da al'amarin Ubangiji, ba wanda ya isa ya bibici lamarin Allah, ya bi kwakwaf akan aikin Allah. Shine mai gaggawar hisabi da sakamako. Idan Allah ya yi hukunci akan abu, kawai cewa zai kasance, sai abun ya kasance. Ya shirya da mu zuwa ga musulunci, ya koya mana hikima, sunna da Alkur'ani. Allah ya sanya mu muna cikin mafiya alkhairin al'umma, wanda ya tashi manzon Allah a cikin mu. Allah ya yi mana sutura, ya rufa mana asiri. Godiya tabbata gare shi wanda shi ke gudanar da ruwan sama, shi ke saukar da albarka da arziki da ikonsa da umarninsa gajimare da girgije yake gudana. Da ƙarfin mulkinsa da sarautarsa manya-manyan koguna ruwansu yake gudana. Da ikonsa duwatsu suka tsaya suka kafu. Da ƙarfin mulkinsa ya nuna mana hanya ta shirya. Tsira da amincin Allah sabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun shaida ba ban bauta da cancanta sai shi Allah, kuma annabi Muhammadu bawansa ne ko manzansa. Amma bayan haka, ya ku yan uwana, ku ji tsoron Allah, ku gyara hanyar neman abincinku. Wannan huɗuba tana magana ne akan neman halal da haɗarin cin haram, da kuma muhimmancin taimakon juna da agazawa juna da rufe asirin juna da tallafo gajiyayyu waɗanda suke cikin halin wayyo Allah ne yasu, a rufa musu asiri, a taimaka musu, a gudu tare a tsira tare. Ya ku yan uwana, ku nemi halal, ku nemi arziki, ku yi noma, ku yi kiwo, ku yi aikin gwamnati, ku yi kasuwanci, ku yi duk abin da za ku yi da za ku samu halal, ku yi ƙarfi. Ku sani al'umma tana samun ƙarfi ne idan tana da ƙarfin tattalin arziki. Ku sani za ku samu fawa ne a duniya, za ku samu matsayi ne a rayuwarku idan kuna da ƙarfin tattalin arziki. Yau al'amura sun juya gaba ɗaya, ba abin da yake gudana sai da ƙarfin tattalin arziki. Da haka kowane mutum ya nemi abin da zai riƙe kansa, ya kare mutuncinsa, ya kare mutuncin iyalinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya yi kiwo don ya samu abin da zai rufa kansa asiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya karɓi rancen abinci a wajen Bayahude don ya rufa wa iyalinsa asiri. Annabawan Allah sun yi noma, sun yi kiwo. Babu wani annabi face sai da ya je gona ya kori dabba ya yi kiwo. Da aka kar wani mutum musulmi ya zauna ci ma zaune ba shi da aiki sai tumasanci da roƙo da bambaɗanci da sa ido akan abin da wani ya mallaka. Addinin musulunci bai goyi bayan wannan ba. To amma kuma shari'a ta nuna mana idan za mu nema, mu nemi halal, kada mu nemi haram. Ku ji tsoron Allah ya ku yan uwana, ku ciyar da kanku halal, ku ciyar da 'ya'yanku da iyalinku halal, ku yi mu'amala ta halal, ku daina mu'amala da kuɗin haram, ku daina zalunci. Ku sani cewa Allah baya karɓan aikin duk mutumin da yake cin haram. Kuma ku sani cin haram yana lalata aiki. Cin haram yana hana in mutum ya yi sallah Allah ya karɓa. Cin haram yana hana in mutum ya yi azumi Allah ya karɓa. Cin haram yana sa in mutum ya yi aikin hajji Allah ba zai karɓa ba. Yana lalata aiki, yana hana Allah ya karɓa. Daga cikin mafi munin cin haram Shine karɓar rashawa da cin hanci. Rashawa da cin hanci akan hukunci. Ina alƙalai, ina jami'an tsaro, ina waɗanda talakawa ke hannunsu, ina waɗanda hukunci ke hannunsu, ina wanda suke zama a teburinsu suna zaune ana ba su cin hanci da rashawa. Wallahi duk mutumin da yake cin hanci da rashawa yana cin haram ne, kuma ibadarsa ma ba ta karbuwa. Da haka akwai haɗari mutum ya yi amfani da uniform da kayan da ke jikinsa ko ofishinsa ko ƙarfin da gwamnati ta bashi ko sarautarsa ko mulkinsa, yana karɓan kuɗi na najasa, yana karɓan kuɗi na haram a hannun bayin Allah miskinai. Ku ji tsoron Allah, ku nemi halal, ku ciyar da kanku halal. Ku sani duniya gajeriya ce, ba mai daɗewa ba ce. Za ka ci, ka ci, ka ci, baka gama ci ba, baka gama tarawa ba, ka faɗi ka mutu, mu tona rami mu binne ka, kamar yadda in an yi kashi ake binne kashi. A tona rami a binne ka, kamar yadda in mushe ya damu mutane a tona rami a binne mushe. Ƙarshen ɗan adam kenan. Walam yamla fahu illa turab, ba abin da zai cika bakin ɗan adam sai turbaya. Da haka ahir, ku daina cin rashawa, ku daina mu'amala da cin hanci a cikin hukuncinku, a cikin mu'amalolinku, ko na gwamnati ko na zamantakewa yau da gobe. Daga cikin mafi munin cin haram, riba. Waɗannan duk abubuwa ne na haram. Riba, mu'amala da riba, bashi da ruwa, karɓan bashi a bankuna da ruwa, bayar da bashi a kasuwanni da ruwa, mu'amala da bashin ruwa a cikin unguwanni, mu'amala da bashin ruwa a cikin mu'amalolin yau da gobe. Mutum ya zo ya siyo abinci da kuɗin ruwa, ya je ya buɗe shago da kuɗin ruwa, ya je sai mota yana yawo a gari da kuɗin ruwa. Ina za ka je? Haramun ne mu'amala da riba, da maciyin riba, da mai rubuta riba, da mai dakon riba, da mai ɗaukon riba. Duk Annabi ya ce Allah ya tsine musu albarka. Amma yau abun bakin ciki, matan aure a gida suke raba riba. Matar aure tana ba da bashi da ruwa, ta ba wa 'yar uwarta bashin naira kaza ko a sefa kaza, ta ce a ƙarshen wata a ƙara mata, wai an ba ta jari, wai ta samu sana'a. Ina albarka a cikin mu'amala da ruwa? Ina alheri a cikin arzikin da ake mu'amala da ruwa? Wasu suna tara kuɗi, suna gina gidaje, suna hawa motoci, suna auren jajayen mata, suna tafiya ƙasashen duniya inda suka ga dama, amma da kuɗin haram. Lokaci ne, ina tausaya maka ƙwarai, ka maza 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 ka tuba, ka farga, kada ka fada cikin fushin Allah da la'antar Ubangiji tabaraka ta'ala. Sata haramun ne, kuɗin haram ne kuɗin sata. Ina waɗanda kuɗaɗen gwamnati ke hannunsu? Ina waɗanda aka ba su amanar hakkin al'umma suke rubda ciki a kan kuɗin gwamnati, su ci, su sha, su yi gini, su yi abin da suka ga dama, su ta yawo a ƙasashen duniya da su da 'ya'yansu da kuɗaɗen al'umma? Ku sani, wallahi tallahi duniya ba mai daɗewa ba ce, kuma duk abin da kai wallahi sai ka zo ka yi da na sani. Sata, ina masu tsare hanya suna karɓan kuɗin mutane? Ina masu satar ɗan adam suna cinikinsa, suna sai da shi a ba su kuɗi? As-sariqa, sata duk sata ce. Haramun ne mutum ya tara kuɗi da kuɗin sata. Haramun ne ya yi sane. Haramun ne ya ɗauki kayan wani. Ina waɗanda suke zaune ba su da aiki sai sayan kayan sata? A sato mota su saye ta araha, a sato moto mashin su saye shi araha, a sato keke su saye shi araha, a sato takalmi saboda kaskanci su saye shi araha, a sato waya su saye shi araha. Ba su da aiki sai sayan kayan sata. Suna ganin wannan shine hanyar cin abinci. Haramun ne da ha'inci a cikin sana'a. Mutum ya tara kuɗi da ha'inci, ya ɗauko mataccen kaya mara kyau ya sayarwa mutane, shi ma wannan cin kuɗin haram ne. Da sauran mu'amaloli wanda ba sai na faɗe su ba. Duk wanda ya san yana mu'amala a harkar neman tuwansa, a harkar neman abincinsa da haramun, to wallahi ya shafa wa kansa ruwa kafin mutuwa ta riske shi. Ibn Abbas yake cewa Allah baya karɓan sallar mutumin da yake a cikin cikinsa akwai haram. La yaqbalu Allahu salata mri'in fi jawfihi haram. Duk mutumin da yake a cikin cikinsa akwai haram, to Allah baya karɓan sallarsa, in ji Abdullahi dan Abbas, Allah ya masa rahama.
Wahab ibn al-Ward yake cewa wallahi saboda tsabar sallah da ibada, da za ka tsaya a masallaci kamar irin wannan fila da wannan amudi, saboda tsabar tsayuwa kana karatun Qur'ani kana sallah, amma a cikin cikinka akwai haram, wallahi tallahi ba zai maka amfani ba. Sai ka bincika me kake shigarwa a cikin cikinka. Kowa ya duba me yake shigarwa, me yake sha halal ne, me yake ci halal ne. Malamai suna faɗa idan bawa ya fita aikin hajji, kun ga babban aiki ne aikin hajji, ibada ce mai ƙarfi, ibada ce mai muhimmanci. Mutum ya fita da guzurinsa na halal, da dabbarsa ta halal, ya ɗora ƙafarsa akan kinami na dabbarsa, akan takalmin dabbarsa, yana labbaik Allahumma labbaik. Allah zai sa mala'iku su kira shi su ce amsawarka, amsawarka, ya Ubangiji ka amsa wannan bawa, saboda guzurinsa na halal ne, abin hawansa ma halal ne, ya Ubangiji ka karɓa aikin hajjinsa. Idan ko mai aikin hajji ko mai aikin umra ya tara kuɗin haram, ya tara dukiya ta haram, ya yi biza da kuɗin haram, ya yi tiket da kuɗin haram, ya yi guzuri da kuɗin haram, ya wawuri kuɗin bayin Allah, ko ya nemi hanya ta haram, ya tara kuɗi ya tafi, yana ɗora ƙafarsa yana labbaik Allahumma labbaik, mai kira zai kira shi daga sama ya ce la labbaika wala sa'adaika, ba za a amsa maka kuma baka da rabo, ba za ka rabauta ba, saboda guzurinka na haram ne, abin hawanka ma na haram ne, abincinka ma na haram ne, wa hajjuka ghairu mabrur, aikin hajjinka kuma ba za a karɓa ba. La ilaha illallah. Ya rabbana ka yafe mana, ya Allah ka raba mu da cin haram, Allah ka raba mu da cin kuɗin da ba namu ba, Allah kada ka sanya mana kwaɗayin cin kuɗin da ba namu ba. Ya Allah duk abu na haram Allah ka ƙazantar da shi a zuciyarmu, kada ka sanya mana sha'awar tara haram. Malam ka zo ka tara haram, ka gina da haram, ka hau mota da haram, kai kamfanoni da haram, ka tara filaye da gidaje da haram, ka auri mata da haram, ka zo ka faɗi ka mutu, ‘ya'yanka su zo su kwashe wannan dukiyar. Baka gina masallaci ba da kuɗin halal, baka gina makaranta ba da kuɗin halal, baka taimaki iyayenka ba da kuɗin halal. Ka je ka mutu a fara maka lissafi daga kwabo har zuwa 100, har zuwa 1000, har zuwa miliyan. Wani abun tausayi ne. Ka zo ka bar gidaje, ka bar kadarori na haramun, kuma har duniya ta tashi za a taimaka azaba akan wannan dukiya da ka tara. Ka zo ka ajiye matan da ka je ka auro su, wani ya zo ya aure matarka, shi ya auri halal, dukiyar da ka tara masa dan shi ka tarawa. Yawa yawan masu dukiya suna tarawa mazajen matansu ne bayan sun mutu, saboda ita za ta ci gadon, ita ce mai 'ya'yan. A tattara mata, wani ya zo ya aure matarka, ya hau motarka, ya zauna a gidanka, ita ma matarka ta zo a yi mata murna, a yi mata guda, ka mutu ana dukanka, ita kuma tana cin duniyar. ‘Ya'yanka sai duk abin da suka ga dama, sun barka da bala'i, sun barka da tashi hankali, sun barka da fitina. Mai hankali baya zuwa ya je tara kuɗin haram ya mutu ya bar wa 'ya'yansa su zo su ci. Su sun ci halal a wurinsu, matarka ita ta ci halal a wajenta, kai kuma a barka da bala'i, a barka da tashin hankali. Da haka ku ji tsoron Allah. Motocin da kuke tarawa, filaye da kuke siya, gidaje da kuke tarawa, ku tabbatar kun tarawa 'ya'yanku halal. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ko sadaka mutum ya bayar ya saci kuɗi yayi gululi, Allah baya karɓa. Mutum ya je ya saci kuɗin gwamnati ko kuma ya je ya tara kuɗin haram ya zo ya taba da sadaka, Allah baya karɓa. La yaqbalu Allahu sadaqatan min ghulul, hadisi ne wannan. Abinda ake nufi da gululi shine sata, mutum ya sato kuɗi, ko kuɗin gwamnati ko kuɗin wata al'umma kafin a raba. Wannan dalili ne na cewa lallai sadaka da dukiyar haram ba ta da amfani. Dalilun ala annahu la yaqbalu Allahu sadaqata min al-mal haram, haka malamai suka ce. Kuma cin haram yana lalata iyali, ciyar da iyali haram yana jefa su cikin damuwa, kuma dukiyar ba ta yin albarka, nan da nan take karewa. Yana daga cikin cin haram cin dukiyar maraya. Dan uwanka ya mutu ya bar dukiya mai tarin yawa, a ce kai ne yayansa, sai a ce ai ga dan uwansa nan, karɓe dukiyar yaran tun da ƙanana ne ka riƙe musu. Ka je kai ta cin kuɗin marayu, kana gina gidaje da kuɗin marayu, kana canja mota da kuɗin marayu, kana aure aure da kuɗin marayu.
Kana tura 'ya'yanka karatu da kuɗin marayu, ka bar 'ya'yan marayun suna cikin talauci, suna cikin yunwa, suna cikin buƙata, suna cikin wayyo Allah ni yasu. Shi ma rubuta shi cikin cin kuɗin haram. Yau akwai waɗanda suna cikin tasku, suna cikin wahala, iyayensu sun mutu sun bar musu arziki, dukiya mai tarin yawa, amma 'yan uwansu sun ƙwace musu dukiyar iyayensu. Mutum ya zauna yana cin haram, yana cin kuɗin maraya. Allah ya ce masu cin dukiyar marayu, la yakuluna fi butuni, innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Duk wanda yake cin kuɗin maraya, wallahi wuta yake ci a cikin cikinsa, kuma da sannu sai ya shiga cikin wutar sa'ira. Ka ci da yawa ko ka ci kaɗan, ka tara da yawa ko ka tara kaɗan. Ko wata mata mijinta ya mutu, ka zo ka aure ta, kayan marayu, gidajen marayu, motocin marayu, dukiyar marayu, ka aure matar. Kawai ka shimfiɗe kanka, ka miƙe ƙafarka, kana mu'amala da kuɗin bayin Allah. Ba 'ya'yanka ba, ubansu ya mutu yana gabari, ka cinye musu dukiya saboda ka aure uwarsu. Ka ci kuɗin uwar, ka tsallaka, ka ci kuɗin 'ya'yan, ka ci kuɗin 'ya'yansa ma matan aure, duk sai ka cinye. Ana ganin kana kyalkyali, an ɗauka kuɗinka ne, alhali ba kuɗinka ba ne. Ku gyara mu'amalolinku idan kuna son zaman lafiya a cikin kabari. Ku gyara hanyar neman abincinku idan kuna son kwanciyar hankali ranar da Allah ya tashi alkiyama. Ku ci halal, kada ku ci haram. Da Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tsoratar da mu haka, sahabbai suka ɗauki wannan faɗakarwa, kamar yadda ya zo a cikin riwaya, sahabbai sun kasance suna cewa Sa'ad ibn Abi Waqqas, limadha tustajabu da'watuk? Saboda me ake karɓan addu'arka ya Sa'ad ibn Abi Waqqas? Yace a a a ma rafa'tu ila fami luqmatun illa wa ana alimun min aina ja'at. Ni yadda ɗabi'ata take, inji Sa'ad ibn Abi Waqqas, sirrin da yasa in na yi addu'a Allah yake karɓa, ya ce ban taɓa ɗaga hannuna zan kai abinci bakina ba sai na san loman nan daga ina ta zo. Ni ba na cin loman da ban san daga ina ta zo ba. Duk dukiyar da ban san ta ina ta zo ba, ba na ci. Daka ba na cin haram a cikin cikina. Wannan shine sirrin. Kana so Allah ya riƙa karɓan addu'ar kamar ta Sa'ad bin Abi Waqqas, to ɗauki lomar da zaka ci, ruwan da zaka sha, motar da zaka hau, gidan da zaka gina, gurin da zaka zauna, ka tabbatar kana mu'amala ne da kuɗin halal. Yace kuma sai na fahimci ta ina ta fita. Sahal ibn Abdullahi Tustari, wanda ake ce da shi al'arifu billah, ya ce duk wanda ya ci a halal, ya jera kwana 40 yana cin halal, ya ce to ana masa albishir in yi addu'a kawai Allah zai karɓa. Ya ƴan uwana musulmi, ku sani cewa idan Allah ya muku ni'ima kuka nisanci haram da cin haram, to ku ce alhamdulillah, kuma ku kiyaye haka, ku dawwama akan haka. Ku sani cewa duk hannun da ya lalace da cin riba, mu'amala da kaiwa kuɗin banki da cin kuɗin riba, ka karɓi kuɗin banki kai kamfani, ka karɓi kuɗin banki ka gina gida, ka karɓi kuɗin banki da riba ka yi aure, ka karɓi kuɗin banki ka yi kaza, su ɗora maka riba, su ninninka maka kuɗi. Subhanallah, ga wahalar biya, ga fushi da Allah. Allah cewa ya alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass, dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa lallai waɗanda suke cin riba a cikin wannan aya suna cin wuta ne a cikin cikinsu, kuma da sannu sai sun shiga cikin wannan wuta. Kuma masiya riba, Allah ya ce a cikin wannan aya, ba za su tashi a kiyama ba face kamar 'yan ƙwaya. Duk wanda kaga yana faɗuwa, yana tashi, yana buguwa, bakinsa yana faɗuwa, bakinsa yana cin ƙasa a kiyama, to mai cin riba ne. Illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, kamar mai farfadiya, maci riba, kamar mai farfadiya zai tashi a kiyama, ya faɗi can, kaga dai mai farfadiya ko, to haka mai cin riba zai tashi a gaban Allah. Zalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu riba, saboda sun canja sun ce ai kasuwanci ma kamar riba ne, da haka sun mai da riba halal, suna mu'amala da riba, ba su damu da tsoron riba ba, sun ci, sun sha, sun suturta kansu, sun gina da riba. Allah ya halatta kasuwanci amma ya haramta riba. Allah ce duk wanda wa'azi ya zo masa ya gyara, to abin da ya gabata ya wuce, al'amarinsa kuma yana wajen Allah. Allah ce ya kwanda kwai imani, ku ji tsoron Allah, wa zaru ma baqiya minar riba, Ku nisanci abin da ya sauran na riba, in kuntum mu'minina, in kun mu'minai ne. Muna magana ne akan cin haram. Da haka wannan huɗuba tana magana akan cin haram. Daga cikin kuɗin haram shine mu'amala da riba. Mutum ya je ya kai kuɗinsa ya karɓi kuɗin riba. Da haka duk wanda ya kai kuɗinsa banki ana ɗora masa kuɗin ruwa, ya rinka ware lissafi a shekara, nawa ne kuɗin ruwan da aka ɗora ma, ka ɗebe, kar ka yadda ka ci wannan kuɗi, ka je ka kai su kai wani abin da su da mutane za su amfana, ka ba su kuma baka da lada, don kuɗin haram ne. Da haka ya kamata a kiyaye, idan har larura ta kai an ajiye kuɗi a irin bankuna da suke mu'amala da riba, to lalle a rinka lissafi duk shekara. Kar ka bari ka mutu a zo a lissafa kuɗin da ka bari a banki da kuɗin riba, wallahi sai Allah ya maka azaba akan wannan. Da haka ya kamata a kiyaye kuma a yi ƙoƙari a samar da bankuna na musulunci a cikin al'ummar musulmi. A gin Ingila akwai bankin musulunci, a Amerika akwai bankin musulunci, su ne dai ra'asul kufuri, karewar dai kafirci, amma su ma suna mu'amala da bankunan musulunci. Me yasa mu a Afirka ba za mu faɗaɗa hannu mu buɗe bankuna na musulunci ba? Me yasa ba za mu yi harkar banki? Harka ce ta kasuwanci. Me yasa 'yan kasuwanmu ba za su zuba kuɗi su buɗe bankunan musulunci su yaye mutane bala'in da ake cikin riba ba? Mun ƙyale sai waɗanda ba mu ba su suke zuba kuɗi, suke karɓan kuɗaɗenmu kuma su sa mana kuɗin riba. Ina 'yan kasuwanmu, ina kuɗinku, ina arzikinku, ina dukiyarku da kuke ɗauka kuke kawowa? Mutum biyu, mutum uku za su iya tada babban banki, suna mu'amala ta halal, su samu halal, su taimaki mutane akan mu'amalar halal. Amma mun bari muna ta zuba kuɗaɗenmu a inda Allah yake fushi da mu. Shi yasa za ga mu'amala ba ta da albarka. Da haka ina kira ga 'yan kasuwa, kada mutum ya kuskura ya je ya ɗebo kuɗin haram ya ce da shi zai yi uwar jari. Wallahi haka za ka kare cikin wahala. Allah ya jarabe ka da haɗarin motoci, Allah ya jarabe ka da gobara, Allah ya jarabe ka da yara barayi. Ka ga yaro ɗaya ya zo ya ci sace maka miliyan 250, shi kadai dan bala'i, kuma ka kai shi duk inda za ka kai shi ba za a samu kuɗin ba, sai dai kai ta ɗaure shi daga nan har shekara 250 in za ka iya ɗaure shi, amma wallahi baka da kuɗin. Me ya jawo maka ba shi da kuɗin? Me ya jawo maka? Daman mu'amalar da ka fara ba ta halal ba ne ba. Da yawa mutane suna mu'amala da kuɗin haram, Allah yana ɗora musu asarori ba su iya ganewa ba. Ka je ka sai mota mai tsada sai ta kwafsa hatsari sai ta mutu, motar miliyan kaza. Ka je ka sai tireloli na kaza sai ka ji wata ta faɗa rami ne, direban ma an neme shi an rasa. Ta je ta ɗebo kayan miliyan 100, ita kanta miliyan kaza, ta faɗi ta ƙone, kuma mai kaya ya zo ya ce sai fa an biya shi kayansa, dan daman da alkawari aka yi. Ga asarar mota, ga biyan kuɗin kayan da ka ƙone ko direban ka ya ƙona. Duka wannan yana daga cikin fasadi da hasara da masifa da take damun mutane akan cin haram. Allah ka kiyaye mu. Da haka dukkan hannaye da suka lalace da mu'amala da ainihin wato cin riba, to hannayen nan ba su yin albarka, li'anna tanajjasat bir riba. Haka ne magana akan rashawa, ba da cin hanci. Yau idan mutum yana neman koyarwa sai ya je ya ba da cin hanci. Yau idan mutum yana neman aiki sai ya ba da cin hanci. Idan kujerar siyasa yake nema sai ya ba da cin hanci. Idan yana so zai wata mu'amala sai ya ba da cin hanci. In gwamnati za ta bashi wata kwangila sai ya ba da cin hanci. Akwai mutane suna nan suna zaune, ka ba su cin hanci su saka maka hannu a takardarka. Idan baka ba su ba wallahi ba za ka samu ba. Kuɗi kake bin gwamnati, za ta baka kuɗi, wallahi sai dai a kashe mu raba. Wani ya ce ina bin naira miliyan 500, ya za a bani kuɗi na? Aka ce to ai sai dai ka duba ka ga ya za a yi, nawa za ka sake a ciro maka kuɗinka a sa maka hannu a baka, nawa za ka sake mu kai takardarka wajen gwamna ya sa maka hannu ko shugaban ƙasa ya sa maka hannu. Haka ake yi, kashe mu raba ake yi. Kana bin 500 a ce to za ka haƙura ka karɓi 300, ka haƙura ka bar 200. In ka ce a'a sai a ce to ka je ka ta zama kana jira sai gwamnatin ta sauka a baka. Kana ji kana gani dole ka ɗauki cin hancin 200 nan ka bayar. Wannan misali ne ɗaya na gaya muku, wallahi ku tambayi 'yan uwa masu aikin kwangila a kowace ƙasa ne a Afirka su gaya muku, da yawa daga cikin ƙasashenmu haka ake yi. Ni ɗan Najeriya ne, ina bayani akan abin da na sani a Najeriya. Kwangila mutum zai zo ya yi aikin ya kashe miliyan kaza, a biya shi kuɗinsa, gwamnati a biya shi hakkinsa. Wallahi tallahi waɗanda za su yi mai hanya a biya shi sai sun karɓi cin hanci a wajensa. In ba haka ba kuma ba zai taɓa ciran kuɗin nan ba. Da wannan wani zaka ciyar da shi ya je ya sai motoci, da wannan wani zaka ciyar da shi ya je canja gida, da shi za a zo ana kewaya ana gaishe shi, alhaji ai sai ka fito siyasa. Na'am, tunda ya ci haram ai ƙwace ya fito siyasa, ya tara kuɗin banza, ya tara kuɗin haram. Ku ji tsoron Allah, ku karɓi halal, ku zauna lafiya da Ubangiji. Da haka ya ku yan uwana, ku sani cewa mu'amala da haram hadari ne ƙwarai da gaske. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Annabi ya ce Allah mai tsarki ne a riwayar Abu Huraira, kuma baya karɓan komai sai mai tsarki.
Allah ya umarci mu'mine da abin da ya umarci manzanni, ya ce ya ku manzanni, ku ci daga daɗaɗa tsarkaka. Hatta annabawa da manzannin Allah, Allah cewa ya ku ci tsarkaka, ku ci daɗaɗa, kuma ku sani cewa lallai ku aikata aiki mai kyau, kuma ni ina kallon kuma mai ilimi ne da abin da kuke aikatawa. Ya ce wa muminai, ya ku wanda kwai imani, ku ci tsarkaka daɗaɗa daga abin da muka azurta ku, ku gode wa Allah idan har shi kaɗai kuke wa bauta. Wani mutum ya yi tafiya, ga alamomin gajiya a tattare da shi, ga ƙura a kansa, ya daga hannu yana ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah. Kun san idan mutum ya tafiya, tafiya dalili ne na karɓan addu'a. Shi matafi idan ya yi tafiya, to Allah yana karɓan addu'ar matafi. Amma yau ga wani matafi ya daga hannu yana ya Rabbi, ya Rabbi. Sannan yana daga cikin laduba na karɓan addu'a, idan mutum zai roki Allah ya rinka ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Ka shirya ya Rabbin nan guda uku ko huɗu ko biyar ko sama da haka, sai Allah ce da mala'iku ku kamsa abin da ya faɗa. To wannan gashi ya ce ya Rabbi, gashi yana kan tafiya, ash'asa aghbara ya muddu yadayhi ila sama, amma matsalar sa wa mat'amuhu haramun, abincinsa haram ne a gidansa, wa mashrabuhu haramun, abin shan sama gaba ɗaya haramun ne, wa malbasuhu haramun, suturar da ya saka, kaya da yake sawa da kuɗin haram ne, an ciyar da shi da haram. Annabi ya ce fa anna yustajabu la, ta yaya za a amsa masa addu'arsa? Yaya zai daga hannu ya roki Allah, Allah ya karɓa? Wannan hadisin hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya ruwaito shi. Yau idan muka lura da halin musulmi, mu kam sai dai Allah ya shiryar da mu. Kazanta, datti, saban Allah, abubuwa da Allah yake fushi da al'ummomi, wallahi duk muna ciki, sai dai kawai Allah ya kare mu. Musulmi yayi ƙoƙari ya cire kansa daga cikin irin waɗannan abubuwa. Shirka ta yi yawa a cikin wannan al'umma, bid'a ta yi yawa a cikin wannan al'umma, sauran saɓon Ubangiji kala-kala, nau'i nau'i na saɓo ga su nan barkace. Yanzu a wannan satin ake nuna wani mutum attajiri da aka kama shi a wata jiha daga cikin jihohin Najeriya. Aka kama shi a gidansa, a falansa, gabaki ɗaya malam gawawwaki ne na mutane barkate, wasu a tsaye, wasu a kwance, wasu a kishingide, wasu a zaune da ƙasusuwa. Yana tsafi da gawa. Ko mutane yake samu ya kashe ya busar da su, ko kuma idan an mutu an binne mutane ya je ya sa a ɗauko masa, ya sa musu chemical ya ƙeƙasar da su. Kaga mutum a bushe ba zai riɓe ba, da idonsa da gemunsa yana nan a ƙeƙashe, sai shekara barkata yana tsaye. Wai ana tsafi, ana neman kuɗi da wannan. Dan a tara kuɗi, ka je ka ɗauko gawar ɗan uwanka ka ajiye a gabanka kana tsafi da ita. Tsafi, sihiri dan neman kuɗi. Akwai wanda ya je ya nemi uwarsa, boka ya ce masa in kana so kai kuɗi to ka je ka kwanta da uwarka. Wallahi haka ya kama hanya ya yanki dare, ya je ɗakin uwarsa ya bi ta, yana ƙoƙarin murƙushe ta ya danne ta. Tana baba ni ne fa. Baba ya ce mama na gane ki. Yadda tana ni ne fa, sai da ya sadu da ita. Saboda bokansa ya ce in dai yana so ya samu mulki dawwamamme ko kuɗi dawwamammu to ya kwanta da uwarsa. Lalacewa al'umman nan yau saboda bala'in cin haram, har mutum ya iya yadda a bashi laƙani da zai je kwanta da uwarsa wai dan ya samu kuɗi. La ilaha illallah wal iyadu billah wa subhanallah. Da wanda suke kashe mutane don su samu kuɗi, da wanda suke tijarar mutane don su samu kuɗi, da wanda suke mu'amala da hakkoki na al'umma, ba sa tunanin gobe, ba sa tunanin kiyama, ba sa tunanin kwanciyar kabari, ba sa tunanin mutuwa, ba sa tunanin tambaya ta Munkarun da Nakiru, ba sa tunanin tsayuwar tashin alkiyama, ba sa tunanin wutar jahannama. Inna azabaha kana gharama, innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Mutum ya tara, ya tara, ya tara, ya tara, amma baya tunani zai mutu. Ka tara kuɗin da baka tara adadin kwanakin da zaka cinye kuɗin ba. Ka tara dukiyar da baka tara adadin shekarun da zaka ci dukiyar ba. Ka tara kuɗin da baka tara adadin, baka tara lafiyar da baka tanadi lafiyar da zaka cinye kuɗin ba. Ka tara wa kanka bala'i, ka tara wa kanka masifa, ka zama sharri a cikin al'umma. Ga sunan abubuwa dai, ga sunan shirka, bid'a, saban Allah, zinace zinace a cikin wannan al'umma. Gashi nan ba za a cewa komai ba. Shan giya da shan kayan maye. Yau yaranmu, samarinmu, matasa, an lalata musu kwakwale da bala'in shan ƙwaya da giya Da kayan maye kala-kala. Wata kwayan, wani abun ƙwayar kamar minti ake cinsa, shansa, wani kamar chocolate ake shansa, wata giyar kamar biro take a gaban aljihu, kala-kala. Akwai wanda ake zuƙa kamar taba, akwai wanda ake shakanta kamar turare. Nau'i nau'i na kayan maye da ƙwaya a ƙasashen nan namu barkace, suna nan bila adadin, kuma suna nan bodoji, shigo da su kurin ake yi. Komai yana da wahalar shiga, amma banda ƙwaya, sai dai in baka da kuɗi ka shigo da ita. Ka ga mutum a cikin unguwa yana sai da ƙwaya, ka ga mutum yana sayar da kayan abinci amma da kayan ƙwaya kuma a shagonsa. Dawa yake sayarwa, masara yake sayarwa, shinkafa yake aunarwa, gero yake aunarwa, amma wallahi sai ka ji ana cewa akwai abar, sai ce jira ni akwai ta. Irin wannan rashin mutunci da rashin imani. Kaga mutum yana sai da provision store, shagon da yake sai da omo, yake sai da man shafawa, yake sai da siga, yake sai da sabulu, yake sai da makilin, yake sai da taliya, yake sai da shinkafa, amma wallahi a cikin shagonsa ba mamaki sai ka ji ana cikin akwai abar, sai ce akwai ta, ƙarfe kaza zuwa kaza ka zo za ka karɓe ta. Wai ana kasuwanci, ana samun kuɗi da mu'amala da ƙwaya. Sai ka kasa gane ƙwayan nan daga ina take zuwa, daga sama mala'iku suke zubo ta, wal iyazu billah. A ina ake samun ta? Ina jami'ai masu bincikar ƙwaya? Ga ta nan duk a cikin gidajenmu. Bincike yau ya tabbatar mana hatta matan aure sun fara shan ƙwaya. Matar aure kaga ta bugu, tana magana tana rashin hankali. Yaro ƙarami ɗan lakwal, ɗan makarantar firamare, sai ga yana shan ƙwaya. An lalata mana tunanin 'ya'yanmu da shan ƙwaya. Saboda me? Idan aka bar 'ya'yan kuka bar 'ya'yan ku suka sha ƙwaya, babu su ba zama manyan mutane, babu su ba zama manyan 'yan kasuwa, babu su ba zama manyan 'yan siyasa, babu su babu zama manya manyan malamai, babu su babu zama manyan alƙalai, babu su babu zama mutanen kirki. Da haka ƙwaya hadari ce a cikin al'umma. Mu'amala da shan ƙwaya bala'i ne, kuma cin kuɗin ƙwaya kuɗin haram ne. Da haka ya kamata mu ji tsoron Allah, mu daina mu'amala da harkar ƙwaya, mu daina mu'amala da harkar giya, da dukkan abin da zai bugar da hankalin mutane. Hiloli, nau'o'i na barna da yawa ga sunan mutane suna ta aikatawa: shaidar zur a kotu, rantsuwa ta ƙarya, jayayya akan zalunci, daga sauti da ainihin hayaniya da sabon Allah, zinace-zinace, luwaɗi, neman maza, mata su nemi yan uwansu mata, maza su nemi yan uwansu maza. Dukkan yau aikinmu ne, gashi nan ya yaɗu. Ka ji ka ga mutum yana neman ɗan uwansa namiji malam. Ka ga mutum yana kwanciya da yara ƙanana 'yan shekara 15, 16, 17. Ka ga mutum ya ƙaurace wa iyalinsa, shi baya alaƙa da mata sai maza. Ka ga mace ta ƙi ta yi aure, tana neman 'yan uwanta mata. Ka ga matar aure ta shiga ƙungiyar neman mata. Ka ga mace ta ƙaurace wa mijinta shekara guda ba ta yi da shi, saboda me? Tana da 'yar uwarta mace mai biya mata buƙata. Yanzu irin wannan datti, yanzu irin wannan bala'i, yanzu irin wannan ƙazanta, yanzu irin wannan masifa, ya ku al'umma annabi Muhammad, haka za ku rayu? Kuma kuna so ku samu kwanciyar hankali, kuma kuna so ku daga hannu ku yi addu'a Allah ya karɓa? Ba dole Allah ya jarrabe ku da fari ba, ba dole Allah ya jarrabe ku da barayi ba, ba dole Allah ya jarrabe ku da yan fashi ba, ba dole Allah ya jarrabe ku da azzalumai ba, ba dole Allah ya jarrabe ku da macuta ba, ba dole Allah ya jarrabe ku da tsadar rayuwa ba, ba dole Allah ya jarrabe ku da talauci ba. An keta dokar Allah, ba a tunanin tashin alkiyama. Kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe ga sunan yau samarinmu, duk wayoyin samarinmu a cike yake da kiɗa da waƙa. Wata waƙar ma wallahi Allah ake zagi, ba yarensa ba ne, baya jin me ake faɗa. Ana zagin Allah yana rawa, yana motsa jiki, bai sani ba, jahili. Wata waƙar shirka ake a cikinta. Washu'ara'u yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun wa ma 'allamnahu ash-shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Halakakku taɓaɓɓu su suke bin mawaƙa. Yau duk inda ka je, shago ne waƙa kiɗa, waya ne waƙa kiɗa. Alhaji in za a kira ka sai an yi kiɗa da waƙa. Ina Ƙur'ani, ina hadisi, ina wa'azi, ina sallama, ina maganganu na ƙwarai? To kiranka ma idan za a yi da kiɗa ake kiranka. Sun gama da mu Yahudawa, sun gama da mu. Duk abin da Allah zai fushi da mu ya halakar da mu, sun ciccusa mana shi. Kaga mutum baya iya jin Qur'ani, amma zai yi ne yana jin kiɗa. Wai a shakata, ka shakata, ka shakata, ka shakata, za kuma a shaƙe ka a kabari. Kuma in ka isa ka hana kanka mutuwa. Duk wanda yake jin zai rayu da iya duniyar nan, to ya ce ba zai mutu ba. Kurum ka ce ba za ka mutu ba. Cin hakkin mutane, kafirci, fasikanci, Zalunci. Yau ɗan uwanka so yake hakkin ka ya shiga hannunsa ya murƙushe ya cinye. Ɗan kasuwa yana baƙin ciki wa ɗan uwansa ɗan kasuwa ya karya shi. Mutane su haɗa kai su zo su karɓe kuɗin kayanka bashi gaba ɗaya su karya ka, ka zama miskini, kana zuwa kasuwa babu, sun cinye kuɗin. Yau duk wanda ka bashi kuɗi sai ka yi Allah annabi ya biya ka kuɗinka. Cuta, ƙeta, ba a mai da kuɗin wani wani abin damuwa ba. So ake yi kama bayar, ko kuɗin gwamnati ko kuɗin wani, cinyewa kawai ake. Mutum ya ci kuɗin wani ya yi ƙiba, ya ci kuɗin wani ya yi ja, ya ci kuɗin wani ya aurar da 'ya'yansa, ya ci kuɗin wani ya yi ta hawa motoci yana canjawa, amma wallahi duk da ba da kuɗin shi ba. Ya binne makocinsa amma bai faɗaka ba, ya binne abokinsa amma bai faɗaka ba, uwarsa ta mutu bai faɗaka ba, matarsa ta mutu bai faɗaka ba, ɗansa ya hadari ya mutu bai faɗaka ba, har yanzu bai gyara hanyar neman abincinsa ba. Saboda haka yau mayar da hakki, riƙe hakkin wani cin haram ne. To yau mayar da hakki ya zama tashin hankali. Ga ƙarya, ga algushi. Mutum ya je ya ɗebo kaya marasa kyau yana sayarwa mutane. Mutum ya je ƙasar kafirai sun iya yin shadda mai kyau original, sai ya ce a rage mai quality, a sa mata suna irin wannan, ya kawo ya sayarwa mutane da sunan mai tsada. Komai sai mun yi forgery ɗinsa, komai sai mun yi jabu, komai sai mun yi jabu. Duk abin da ka sani sai an yi jabu, sai an munanta maka, ba lallai a baka abu mai kyau ba. Tazwir, ha'inci, yaudara, umarni da munkari, hani da kyakkyawa, tsayuwa akan zunubi, rashin tuba. Mata kuma yau tsiraici, fidda tsiraici. Mace tana fidda al'aurarta a fili, gashinta a waje, kirjinta a waje, bayanta a waje, duk abin da za a yi sha'awarta. Wai wannan wai shine burgewa. Tana yar musulma amma ta bayyana tsiraicinta gaba ɗaya. Kar ka manta wannan ita ce uwar 'ya'yan da za su zo nan da shekara 30. Yaya za a yi wannan 'ya'ya su zamanto sun tashi da tarbiyya ta ƙwarai? Kuna sallah, kuna azumi, amma kun ƙi kusurta ta matanku. Wani matarsa yadda ka san a tasha take, ba addini a gidansa, bai da kishi, bai da gaira, 'ya'yansa ba hijabi, ba lulluɓe jiki. Gandan gandan 'yan mata suna fita suna bayyana tsiraici, su fitini kansu, su fitini al'umma da suke rayuwa da su. Kuma duk tsiyar mace namiji ɗaya za ta aura. Ko mace ta zama karya dole ta haƙura, wani dai sai ya ƙyale ta. Fa aina tazhabun, ina za ku je al'umma? Fasad, sabon Allah ya zama ruwan dare, ya shiga jikinmu. Al'asam. Ya ku yan uwana musulmi, manzon Allah ya faɗa a cikin hadisin Abu Huraira, Allah zai kawo wani zamani mutane kuɗi ne kawai a gabansu. Kuɗi, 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 kuɗi. Mutum bai damu ba ina zai karɓi kuɗin, daga halal ko daga haram, ko ina in dai kuɗi zai zo kawai zai karɓa. Haka annabi ya faɗa, gashi nan hadisi sahihi riwayar Imam Bukhari. Za a yi wannan lokacin dan Allah bai zo ba, duk inda zai samu kuɗi to kawai kawai abin da za a yi. Wani aka ce a'a wannan kuɗi na ƙazanta, ya ce kai ka ba mu kuɗi kaji. Ana fa haram, ya ce ba mu kuɗi kaji. Wani cewa ya wani malami ya ce kun da mutane da wa'azi halal halal, ya ce ina halal ɗin take yau? Haka wani gaya wani malami ya ce ina halal ɗin, kai ka ba mu kuɗi mu ci kaji. Wani cewa ya ba haram ba, haka ya gaya wani, ya ce wallahi in wuta ka bani sai na ci. Ka ci wuta a duniya kuma za ka ci a lahira. Izgilanci wa addini, wai babu wai halal, wai ba halal, saboda ya lalace da cin haram, wai cewa ke wai ba halal wai yanzu. Wallahi akwai halal, akwai masu aikin gwamnati suna cin halal, akwai 'yan kasuwa suna cin halal, akwai babban attajiri wanda ya isa a ɗaga shi mai kuɗi ne a nan Afirka gabaki ɗaya, ya ce wallahi a iya saninsa taro ba zai iya tuna wani kuɗin haram yanzu a cikin dukiyarsa ba. Akwai suna nan da yawa masu mu'amala da halal. Kai ne da Allah ya cire maka albarka, kana ganin kari ɓaci duniya, kake tara haram kuma kake ganin kowa haram yake ci. Ranar da ka kwanta a kabari aka fara maka tambayoyi, za ka gane illar cin haram da mu'amala da haram. Da haka ya ku yan uwana, cin haram tana hana karɓan addu'a. Cin haram dalili ne da yake sa zuciyar mutum ta ƙeƙashe. Duk mai mu'amala da riba yana cin riba, za ga bai da tausayi. Ku duba ku gani, Yanzu ku duba bankunan da suke ba mutane riba, ba sa tausayi, sai su ɗauki gidanka da iyalinka su sa maka gwangwani, su sa maka kwano, su sa maka alama za a sai da shi. Gidanka na miliyan 100 a zo a taya shi naira miliyan 23. Ba tausayi. Da za ka je ka karɓi kuɗin wani na riba, idan ya zo karɓa ba zai tausaya maka ba. Haka Allah ya jarabi maciya riba da masu ba da riba, ba su da jin ƙai, ba su da tausayi. Daman ba harka ce ta Allah ba, tsiya ce tsantsa, haka take faruwa. Allah Ubangiji ka kare mu da mu'amala da wannan ƙazanta, raunin addini, sannan kuma dalili ne da zai kai mutum fushin Allah da kuma ya kai shi wutar jahannama, kamar yadda ya zai sa mutum ya nisanci Allah kuma da fadawa cikin halin rayuwa mara daɗi. Ya ku ƴan uwana musulmi, musulmi ya yi ƙoƙari ya yi rayuwa mai daɗi da zai samu yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kada ka fada cikin ayar da Allah ce falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Da haka ya ku waɗanda kuke neman ku zauna lafiya a gaban Allah ran tashin kiyama, to ku yi mu'amala da haram, ku yi mu'amala, ku daina mu'amala da haram, ku yi mu'amala da halal. Abu na ƙarshe a cikin wannan huɗuba, ina kaɗaitar da mu muhimmancin taimakon juna, muhimmancin agazawa juna. Idan ka nemi dukiya ta halal, to kuma sai ka taimaki gajiyayye. Kar ka nemi haram, kar ka yi mu'amala da haram, duk daɗin haram. Kar su kwaɗaita ma za su baka bashin naira miliyan kaza, sefa miliyan kaza, in dai na haram ne ka bar musu kayansu. Yanzu ma kana rayuwa alhamdulillah da daɗi ba daɗi, to ka haƙura da wannan rayuwa, shi yafi maka akan kwaɗayin roman duniya ka je ka lalata lahirarka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa kamar yadda Ibn Umar yake ba da labari, wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ya Rasulullah, ayyun nasi ahabbu ilaika, wai a cikin mutane suwa suka fi soyuwa gare ka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda na fi so a cikin mutane anfa'uhum linnas, wanda ya fi kowa amfanar da mutane. Kaji an ce wa aka fi so, wa annabi ya fi ƙauna, wanda ya fi kowa amfanuwa, mutane suka fi amfanuwa ji. Ku ba wa mutane abinci da azumi, ku taimaka wa talakawa da suke cikin halin kakanikayi, ku taimaki masallatanku, ku taimaki makarantunku, ku taimaki 'ya'yan fukara'u wanda suke cikin talauci da matsi. Ku duba masu shekaru a cikin ku, dattawa da ba sa aiki, ba su da sana'a, ku jawo su jiki, ku rinka ba su abinci, ku inganta musu rayuwa, su zo masallaci su yi sallah. Kada ku kare akan yawace yawace a duniya da auren jajayen mata da tara motocin hawa, amma ba kwa taimakon mutane. Wanda ya fi kowa soyuwa a wajen Allah, manzo Allah kuma ya fi son sa mai ba wa mutane amfani. Allah Tabaraka wa ta'ala yana son aikin da mutum zai yi, sururun yudkhiluhu ala muslim. Manzo Allah ya ce mutum ya shigar da farin ciki a ɗan uwansa musulmi. Dan uwanka yana cikin talauci, yana cikin rashi, bai da abin da zai ci, bai da kuɗin asibitin matarsa, bai da kuɗin makarantar 'ya'yansa, bai da kaza, ka shigar mai da farin ciki, ka ɗauki nauyin rayuwarsa. Yace takshifu anhu kurba, ka yaye wa ɗan uwanka bakin ciki, au taqdi anhu dainan, ko ka biya wa ɗan uwanka bashi, au tatrudu anhu ju'an, ko ka kori yunwa daga gidan ɗan uwanka, ka kori yunwa a bakin ɗan uwanka, ka kori yunwa a rayuwar ɗan uwanka. Manzo Allah ya ce wallahi in ni tafiya tare da ɗan uwana in biya masa bukatarsa, ya ce wala an amshi ma akhin li fi hajatin ahabbu ilayya min an atakifa fi hadha almasjid shahran. Yace wallahi in bi dan uwana in taimake shi, in biya masa bukatarsa, in rufa wa dan uwana asiri, in agaza wa dan uwana, in tallafe shi, wallahi shi yafi mun alheri in zauna a wannan masallaci nawa in yi itikafin wata guda. In taimaki mutum ɗaya shi yafi alheri akan na zauna na yi itikafin wata guda. Yace dukkan wanda ya kame fushinsa, man kazama ghaizahu, dan uwanka ya bata maka rai, kai fushi da shi, ka kame fushin, walau sha an yumdiyahu amdahu, fushin da in kana so zaka ɗauki hukunci amma baka yi ba, sai ka kame, mala Allahu qalbahu yawmal qiyamati ridha, Allah zai cika zuciyarka ran tashin kiyama da yaddarsa. Duk wanda ya tafiya tare da dan uwansa wajen biya masa buƙata, man masha ma akhihi fi hajatihi hatta yaqdi halahu, wanda ya bi dan uwansa, wanda ya rayu da dan uwansa wajen biya mai bukatarsa sai da ya taimake shi, sabbata Allahu qadamaihi yawma tazulul aqdami, ranar kiyama sai Allah ya tabbatar da zuciyar diddigensa. Yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayatid dunya wa fil akhirati. Ashe taimakon wani, ashe taimakawa gajiyayyu wanda suke cikin halin kakanikayi, wallahi wannan abu ne da mutum zai samu ɗaukaka. Imam al-Albani ya inganta wannan hadisi a cikin Silsila Sahiha lamba ta 900.
Da shida, kamar yadda ya inganta shi kuma a wata riwayar ɗin ta 2623. Manzo Allah ya ce: "Man naffasa an mu'minin kurbatan", duk wanda ya yaye wa dan uwansa bakin ciki da bacin rai, bai da halin da zai sayi ragon layya, bai da halin da zai biya ragon da za a yi masa suna, bai da halin da zai kai matarsa asibiti, bai da halin abin da zai ci, ka yaye masa bakin ciki da bacin rai, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabid duniya, sai Allah ya yaye maka bakin ciki daga cikin bakin cikin duniya. Wa man yassara ala mu'sirin, duk wanda ya sauƙaƙa wanda yake cikin kunci, yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirati, sai Allah ya sauƙaƙa masa shi ma a duniya da lahira. Wa man satara musliman, wanda ya rufe asirin dan uwansa musulmi, kada ka bari dan uwanka ya wulakanta, kar ka bari dan uwanka ya tozarta, kada ka bari yunwa ta kashe dan uwanka, kar ka bari talauci ya wulakanta dan uwanka, ka rufa masa asiri. Manzo Allah ce duk wanda ya suma asirin dan uwansa, satarahu Allahu yawmal qiyama, sai Allah ya suturta asirin sa ran tashi alqiyama. Wannan hadisi sahihi ne, Imam al-Albani ya inganta shi. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur ibadak al-muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا واحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم ارزقنا أكل الحلال، اللهم جنبنا الحرام وارزقنا أكل الحلال، اللهم جنبنا الحرام وارزقنا أكل الحلال. يا ربنا يا ربنا، إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أو علمته أحدا من خلقك، ارزقنا رزقا واسعا، ارزقنا رزقا واسعا. اللهم إنا نعوذ بك من الجوع فإنه بئس الضجيع، ونعوذ بك من الخيانة فإنها بئست البطانة. Ya Allah, ka raba mu da talauci, Allah ka raba mu da yunwa, Allah ka raba mu da cin haram, Allah ka azurta mu da cin halal. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya. Wannan ƙasa ta Nijar, wannan ƙasa ta Nijar, barazanar da ke fuskantanta na tashin hankali da fitintunu, ya Ubangiji ka kwantar da hankalinta. Ƙasashenmu da suke kusa da Nijar, Najeriya, Ghana, Chadi, Kamaru, dukkan sauran ƙasashenmu na Afirka, Allah ka zaunar da mu lafiya. Da sauran ƙasashen musulmi a duniya gaba ɗaya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah, ka ba mu shugabanni masu tsoron Allah. Ya Ubangiji, ka sanya mana alheri a rayuwarmu. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka ba mu iyalai na ƙwarai. Ubangiji, ka raba mu da kwaɗayin haram, ka raba mu da sha'awar haram, ka sa albarka akan 'ya'yanmu, ka sa albarka akan aurenmu, ka sa albarka akan kasuwancinmu, ka sa albarka a aikin gwamnatinmu, ka sa albarka a cikin mu'amalarmu. Wannan gari na Tesawa, Allah Ubangiji sa albarka a wannan gari. Allah ya zaunar da wannan gari lafiya. Allah ya sa albarka a wannan gari. Ubangiji Allah ya sa alheri ya jagorance mu. Ya Ubangiji, ka sa mu zauna lafiya. Allah ka sa mu mutu muna musulmi, ka sa mutu muna masu imani, ka kyautata rayuwarmu, ka inganta rayuwarmu. Allah ka sa mu yan aljanna ne. Allah ka sa mu yan aljanna ne. Allah ka raba mu da fadawa wuta. Allah ka raba mu da wuta. Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.